Qaulullahi ta'ala, Allah yake cewa wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wannan iqtibas shine a ɗauko aya wurin mahallu shahid. Wala qad alimu jam'i, lalle sun sani, wato su Yahudawa, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Yahudawa muyagun malamai su suke koya ma mutane sihiri. Saboda haka muthbat, lalle Yahudawa sun koyar da sihiri. To shine nan sai aka tsallako, amma cewa wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut har zuwa ƙarshe, har zuwa nan, wannan tafsirin shi na in an zo za a yi bayani. To lalle sun sani laman ishtara, wanda ya sayi sihiri wurin Yahudawa, ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo ranar tashin kiyama, wala bi'sa ma sharau bihi, kuma tir da abin da suka sayar da shi kanuwansu, sharau nan suka sayar da shi kanuwansu, law kanu ya'lamuna, ko sun kasance suna sane. Koyon sihiri kafirci ne. Koyon sihiri kafirci ne. To nan in mutum an same shi yana sihiri, za mu zo da hukuncin malamai. Malik, in an kama mutum yana sihiri, shi kan shi yake sihirin, to haddin shi kewa a kashe shi, wala yustata, ba neman tuban shi, domin mai zindiki ne, asalan ba musulmi ba ne. Babu musulmin da zai yi sihiri, kamar yadda wanda ya zagi manzon Allah asalan musulmi ne. To a shi an ce in musulmi zagi manzon Allah, hadduhu a kashe shi, domin mai asalan zindiki ne. Kawai dai wannan zagin ne bayyana zindikancin shi. Wanda ya sihiri kuma aka same shi yana sihiri, yana kulle-kulle, yana tofe-tofe, wannan kafiri ne. Ko ya ce ya tuba, ba yarda da shi, dama ba musulmi ba ne, domin musulmi zai haka? Kun fahimta? To wanda ya sayi ya koyi sihiri, to amma yanzu an zo wani zamani sihiri din duk duniya ta waye, banda ƙauyawanmu, don yawancinmu dukan mu ƙauyawa ne dai. Na zo da wani abu, wani bawan Allah ne ɗan inda ya zo cikin bidiyo, sai ya ce ya ɗauko ƙwan fitila ya saka iccen zogale, ya ce iccen zogale yana da wuta, lantarki na fitowa iccen zogale. Kuma da yi shi haka a Afirka nan namu da mutane da yawa sun ɗauki wannan al'amarin cewa kai, masha Allah, zogale yana da wuta, ana ta yaɗa shi. Sai wani suka fito suka ce a'a, ba zogale ba ne, ai ko mutum ma yana yi. Shine na ce a gida ina da irin wannan kwan fitilan, irin wannan kwan fitilan ne, in an sa ma zogale sai ya kama da wuta. To bari in gani ko ni ma ina da lantarkin. Kaji wani ya ce eh? Akwai lantarki a jikina? Baya bukatan wani lantarki. Kun ga nan da nan ne, in an samu abun da lantarki na iya wucewa ta cikin shi sai kama. Kun gane? Sai kama. Saboda haka zogalen masu ya kankaro shi wurin da yake da laushi-laushin nan, danshi-danshi, wurin danshi-danshin nan sai ya saka. Shikenan sai ya bi mutane cewa ga zogale yana da abin da ya sa na kawo muku wannan misali ne, yana daga cikin shu'ba na sihiri a nuna maka abu ra'ayul ain. An nuna maka abu ra'ayul ain, zogale yana da lantarki, alhali bai da shi. Kuma an maka misali, kuma haka ka ɗauka ka watsa. To wannan abin da za mu iya gani kenan. To ka ɗauka abubuwa da yawa wanda ba ma iya gani kuma ba ma iya fassara shi. To duk wanda ya amfani, kuma shi mutumin da ya yi ya sani yaƙinan ƙarya yake yi, amma ya yi bidiyo yana son ya samu mushahidin, domin yanzu in ka samu bidiyo mutane da yawa suka kalla, kana samun kuɗi. Shi hadafin shi ya samu kuɗi, kuma ya san ƙarya yake yi. Ya yaɗa ƙarya.
To fannin sihiri, kamar yadda za mu zo da shi, ma ja'a min sihiri, nau'i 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 nau'i. Kai, wani lokaci ma mutum tsaya kuma a masallaci ya muku bayani, amma ya san ƙarya yake faɗa, amma ya zo muku da ayoyi da sai ruɗa ku. Wannan shi ma juz'i ne na sihiri. To Yahudawa ke koyar da sihirin nan, kuma wanda ya sayi sihiri a wurinsu bai da haƙƙi. To amma yanzu ya fanni, kamar yadda ake wasan kwaikwayo, in ana wasan kwaikwayo dai mutum ya buɗe talabijin ya ga ana wasan kwaikwayo, ya ɗauki wasan da gaske. Misali, aka nuna wani ya hushi, ya zo da wuka ya caka ma wani, ya faɗi ya mutu, ya ɗauka da gaske ne ya mutu? Mutane sun san duk menene, wasan kwaikwayo ne. Shin in wannan mutum ya koye shi kawai fanni don wasan kwaikwayo, ba ya dan yaudari mutane ba, ya san kowa ya san shi, to bai shiga cikin, ko da ke shi da sihirin da ake magana. Amma yanzu kuma ya zo ya juya, ya zama in ba wawaye mutane ba, ba wanda ake yaudara su da shi, sai ya zama fanni. Yanzu har ake buɗe mutane don a yi dariya, kuma a yi ta mamakin cewa kai, wannan yana da basiran iya yaudaran mutane. Kuma shi ne sihirin da sahar Fir'aun suka yi, kuma shi ne sihirin da addini ya yi, kuma shi ne sihirin da salaf. Akwai wani sahabi Jundab a wurin a Sham. Wani bawan Allah ya zo yana wasa da takobi mai kaifi, ya saka a wuyan shi ya ta yanka haka, amma bai yanka shi. Ko ya ɗauko abu ya ƙona, sannan kuma ya sake wani abu ya fito da abun. Irin siddibaru da wasa da abun nan. Jundab sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi da aka ba shi labari, aka ce mutumin zai sake dawowa fada kuma wurin Amir Umawi, ya ce zai dawo. Ya zo, ashe ya zo da takobin shi. Shikenan mutum ya ɗauko takobi yana wasan, wai takobi bai yanka shi. Haba, Jundab sai ɗauko takobin shi ya fille kan shi. Kun san masu wasa da wukan akwai mai kaifi, akwai kuma mai mara kaifi. Mara kaifin ne suke wani haka su yi taka, sai can kuma ya ɗauko ganye yanka maka da mai kaifi, sai kuma ba za ka ga lokacin da ya juya wuka ba, sai ga zamanin wuka. Shi abin da ya ce, afata a tuna sihira wa antum tubsirun, ya za a yi ce bayan zuwan manzon Allah alaihi salatu wasalam ana sihiri, kuma haddin sahir shi na kashe shi kawai, nan take ya kashe sahabi. Wanda ya nuna ba kyau koyan sihiri da yaudaran mutane da shi, sai dai kamar na ce, sai dai in sun san cewa za ka nuna musu yadda ake dibara, ake wayo, don mutane su ɗauka ba mai wani ƙarfin yin wani abu sai Allah shi kaɗai. Allah shi da mu.